Da dama muna cike cikin abubuwa online, muna amfani da email ɗinmu mu je mu yi rijista akan wani website, ko kuma misali wani abu mai mahimmanci mu ce za mu je mu yi rijista da email ɗinmu. Sai a ce maka an turo code akan email ɗinka. Email ɗinka zai iya kasancewa Gmail, Yahoo ko kuma Outlook, amma duk lokacin da ka je cikin inbox ɗinka na wannan email ɗin naka, ba za ka ga wannan saƙon ya shigo ba. Ko so nawa za ka turo, ba za ka taɓa ganin wannan code ɗin da aka ce an turo maka kan email ɗinka ba. Za dai a ta ce ma an turo code kan email ɗinka, ka je kai ta dubawa, amma ba za ka ga wannan code ɗin ya shigo ba. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka ga kowane irin code idan aka turo maka, in dai har ka je ka duba akan inbox ɗinka bai zo ba, to zan nuna maka inda za ka je ka ga wannan code ɗin. Ga dan na nuna muku. Abu na farko, ga mutanen da suke amfani da Gmail, sai ku zo cikin Gmail ɗinku kamar haka. Idan kuka je kuka yi refresh ko code bai zo ba, kun yi kun yi kun turo code bai zo ba, kawai sai ku zo ku danna akan nan gurin, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta spam, sai ka danna akai. Kana dannawa a nan gurin, kana refresh, in dai code bai zo ta inbox ɗinka ba, in ka zo ka duba a nan gurin za ka iya gani. In dai kuma bai zo ta nan ba, to ka duba yanda ka saka email ɗinka, ko ba daidai ka rubuta ba. Ga mutanen da suke amfani da Yahoo su kuma, sai ku zo nan gurin shi ma kan Yahoo ɗinku ku danna. Kuna shiga ciki, idan kuna so ku gani, kun yi refresh ba a turo code ta nan ba, kawai sai ku zo ku danna akan nan gurin. Kuna danna ga guri da aka rubuta spam, shi ma kuna dubawa za ku ga duk irin wayannan code ɗin an turo muku sanan wayanda ba ku gani akan inbox ɗinku ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing.